Rayyana, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim.
Ba su san me ya faru ba, kuma me suka gani, amma dai dukkaninsu sun shaida fitowar wani haske da ɗaya daga cikin abin nan da ya dabaibaye su gaba ɗaya. Hasken ya kai kusan daƙiƙa 2 kafin a hankali ya fara bajewa. Daga nan kuma komai ya canza, dogayen bishiyun nan suka risashe suka tafi gaba ɗaya. Shuɗin filin sararin samaniya ya maye gurbin su, sannan duhun hadarin nan shi ma ya ɗauke. Hasken walƙiyar rana ya tallara wajen. A lokaci ɗaya sassanyar iskar da bishiyun nan ke bayarwa ta koma mai ɗumi, wani hutun zafi ya bakunci fatar jikinsu. Korayen ciyayin nan suka koma farare tas alamar bushewa, irin bushewar nan da ana taka su za su murmushe. Haka suka ci gaba da tafiya cikin busassun filin ciyawar da babu ko bishiya guda ɗaya. Zafin rana na dukansu har zuwa lokacin da suka fara hango wani faffaɗan gini mai kama da katuwar masarauta. Irin ginin nan da ake yi da duwatsun ƙasar Misira. Lokacin da suka doshi katafariyar ganuwar da ke zagaye da ginin, ƙwalla ta sake cika idanun Zafarin, ta sa hannunta a hankali ta share. Da gaske ne ɓangaren rayuwarta da ta buɗe ido a ciki ta rushe, ko ma ta ce ya rugurguje gaba ɗaya. A yanzu tana shirin fuskantar ɗayan ɓarin ne wanda ƙaddarar rayuwa ta jeho ta ciki. Ta ɗaura idanuwanta kan ginin, wanda ba don a ce cikin wannan yanayin ta je ba, da tabbas ta yaba wa kyawunsa, musamman ƙaƙƙaurar ƙofar da ke jikinsa. Ko da aka wawake masa ita lokacin da suka tankare ta, sai ta ga kamar an buɗe mata wata sabuwar duniyar ne. Ta ji maƙogwaronta ya bushe tamkar tana sahara, duk da cewa har a lokacin iskar da ke kaɗawa mai zafi ce. Wani ƙanƙareren dogon gini mai hawa biyu ya baƙunci idanuwanta. Duwatsun da ke jikinsu wasu irin masu ƙyalli ne da tabbatar kafin irinsa ya isa nahiyarsu, zamaninsu ya shuɗe. Banda dogon ginin babu wani ginin mai hawa a wajen. Sannan babu ko alamun bishiya guda ɗaya, ko ina tallare yake da hasken rana da ya mamaye ko ina. Da fara shigar su kuwa suka fara cin karo da wasu halittun masu irin girman maguzawan da suka kamo su. Warwatsa a ko'ina suna ta harkokinsu, alamun babu wata halitta a wajen saɓanin su. Don ko'ina suka juya su ne birjik, manyansu da ƙanana, wasu na ayyukansu yayin da wasu ke fitowa daga cikin gine-ginen da ke wajen suna nufo su. Daga baya Zafarin ta lura hatta masu aikin ma tasowa suke daga abin da suke yi suna biyo bayan su. Ya zamana kowa na kallon kowa. Su suna kallon girman halittar su yayin da su kuma suke kallon su kamar sun ga sabon abinci. Sannan duk tururuwar kallon su da suke babu wanda ya yi magana a cikin su, ba kamar irin halayyar mutane ba da za su ruɗe da surutun ganin sabon abu. Lokacin da suka karasa gaban wannan ginin mai hawan bene, sai gaba ɗaya halittun suka hau layi suka zagaye su a tsakiya. Saboda yawansu sai layin ya tafi hawa hawa har inda idanuwan Zafarin ba sa iya hangowa. Sannan a lokaci guda suka fara tafa hannayensu suna gyaɗa kawunansu. Bangwayen wajen gaba ɗaya suka shiga amsa kowar tafin nasu, tamkar babu komai a wajen sai ƙarar kawai. Hanjin cikin Zafarin ya kaɗa, ta tsirawa halittun ido kamar yadda sauran ke mamakin abin da suke yi. Da alama hakan wata al'ada ce da suka saba duk lokacin da aka kawo sababbin bayi irin su. Ta rufe idanuwanta a hankali tana sauraron ƙarar har zuwa lokacin da ta ji shiru. A lokacin da ta buɗe idanuwanta, wasu daga cikin halittun sun fara kwance sauran kejina da ke cike da bayan suna ba su umarnin fitowa. Sannan waɗannan maguzawan da suka kamo su kuma suna sauka daga kan giwayensu. Wasu daga cikin halittun na janye giwayen zuwa wani lungu, yayin da su kuma suka durfafa cikin wannan ginin mai hawan bene. Kamar fara zubar ruwan sama mai ƙarfi yadda yake tahowa a lokaci guda, haka wajen ya ruɗe da surutu lokacin da maguzawan nan suka shige cikin ginin. Dukan wata alama ta nuna cewar halittun ba su da damar yin magana ne a gaban maguzawan. Ganin yadda kowannensu ya sake suna ɗaga murya cikin yarensu da ba sa fahimta, wasu suka koma kan ayyukansu, yayin da wasu kuma mafi yawa ƙananan ciki suka zagaye su suna maganganun da suke nuna kamar nazarin su suke yi, yayin da wasu ma suka shiga ɗaukar wasu daga cikin bayan da aka fito da su suna nazarin halittarsu, kamar suna mamakin ƙanƙantar gabansu, ganin komai iri ɗaya ne da na jikinsu. Zafarin ta juyo da idanuwanta daga kan halittar lokacin da ta ji ana ƙoƙarin buɗe kejin da suke ciki. Wata mace ce doguwa mai irin halittar kowa a wajen, ta yi musu umarni da su fito cikin yarensu. Alamar hannunta ce kawai ta shaida musu me take nufi. Da sauri kuwa suka shiga turmutsutsun fita, alamun kowa a gajiye yake da zaman cikin kejin. Zafarin ta bi bayansa a hankali, ya zamana ita ce ta ƙarshen fita. Lokacin da kafafuwanta suka taka ƙasa ta ji bayanta ya kage tamkar ba a jikinta yake ba. Ta juya ta kalli tarin mazan da ke gefe waɗanda aka fito da su daga cikin nasu kejin. Har a lokacin gani take kamar za ta ga Aryan tsaye a cikin su. Idanuwanta suka haɗu da na wani matashi da ke sanye da baƙar riga.
Yana tsaye daga farkon layin da suke. Kallon da yake mata tun daga can kamar ya santa ne. Fuskar sa ta yi mata gizo da wata fuska da ta sani a rayuwarta ta baya, wata fuska da har abada ba ta fatan sake haɗuwa da ita. A gore irin kuna har muryar wannan doguwar matar ta daki kunnenta lokacin da take nuna musu wata hanya alamar su biyo ta. A hankali ta ɗauke idanuwanta daga kan matashin, sannan ta bi dogon layin da gaba ɗayansu mata ke bi, inda suke hango wata doguwar ƙofa. Yadda mutum ke cire suturar jikinsa ya sanya wata, haka rayuwar ta sauya wa Zafrin. Wani abu da take ji a labari kuma take hangowa daga nesa ya zama shi yake faruwa a kanta. Wahala ce da tunda ta fito duniya ba ta san ko da kwatankwacin irin ta ba. A cikin kwanaki 4 za ta iya rantsewa jikinta ya manta da wani abu wai shi hutu. Aikin bauta sosai suke tun fitowar su kowanne alfijir har sai tsakiyar talatainin kowanne dare, inda hutun da za su yi ba zai fi na sa'a 2 ba. Alfijir zai sake ketowa su koma bakin aiki. Aikin farko a wajen da suka fara shine fasa wani katon dutse da ke baya kaɗan da gine-ginen, wanda lokacin da aka kai su gabansa zuciyarta ta faɗa mata cewar ko da za a karo ninkin kamar sa ba za su iya aikin fasa shi a cikin yini 2 ba kamar yadda aka ce. Sai dai lokacin da suka fara, wasu daga cikin halittun da ke gadin suna bin waɗanda suka nuna gajiyawarsu da duka, sai gashi sun yi kusan rabin su a yinin. A bayyane yake cewa halittun ba su san bambancin raunin mace da namiji ba, domin bayan an raba su iya mata an ba su wasu dogayen riguna koraye, tare aka sake haɗa su har da mazan da su ba su canza kaya ba a wajen aikin fasa dutsen. Sannan babu wani rangwame ga duk wanda ya nuna gajiyawarsa, walau mace ko namiji. A daren farko Zafirin ta ji hannayenta kamar za su tsinke daga jikinta gaba ɗaya saboda azabar gajiya, duk da ta sani kuma ta saka wa ranta cewar wahala za ta sha a wajen. Bata yi tunanin haka abin yake ba, ta yi kuka mai ƙona zuciya, irin wanda hawaye ba sa fita. Daga baya kuma ta ga hakan ba shi da wani amfani. Kukanta rauni ne da ke nuna gazawarta akan alƙawarurrukan da ta ɗaukar wa kanta na cewar za ta jajirce komai har zuwa sanda za ta samu dabarar barin wajen nan ta koma ƙasarsu. Kukanta rauni ne da ke nuna koda tana kan mulki masifa irin wannan ta taso mata, babu abin da za ta iya yi kenan. Saboda haka ta dake wa zuciyarta ta karɓi ƙaddarar hannu biyu, ya zama babu abin da zai sa ta ta tsaya. Duk abin da ake saka su kamar fasa kogo don a batar da ruwa, tsinko ganyen kaba don haɗa abubuwa da kuma ɗebo da gargazazzun duwatsun da suka fasa ta, ba ta ƙara nuna gajiyawarta ba balle a ƙara mata da wata azabar. Ta ci gaba da sa idanu tana fahimtar abubuwa a wajen, don ta hakan ne kaɗai za ta iya samo mafita. Sai dai abu ɗaya da ta fahimta a wajen shine waɗannan halittun ba sa ko zuwa inda suke balle su kula su, wanda ƙalilan da ke aikin gadin su, sai dai su hango su daga can nesa suna harkokinsu. Hatta ko 'yan ƙananan cikinsu da ke ta kallon su ranar da aka kawo su ba su ƙara zuwa inda suke ba. Guda 11 da ta lura kullum suna gadin su, su ne kaɗai a tare da su, kuma su ma ba dare yayi sun kulle su a wani ƙaramin ɗaki da suke cunkusawa, ba sa ƙara ganin su sai dai alfijir ɗin washe gari za su zo su fito da su sannan su nuna masu aikin da za su yi. Abu ɗaya da bata fahimta ba shine har lokacin ta kasa gane dalilin da yasa waɗannan halittun ke kamo bayi irin su, domin a zahiri suna da ƙarfin da za su yi komai da kansu. Hasali ma su duk ayyukan da suke yi alamu sun nuna don amfanin kansu ne, ba wai halittun ne za su yi amfani da abubuwan ba. Sannan abu ɗaya da ke ruɗa ta shine ta kasa sanin takamaiman shugaba a cikin halittun. Duk wanda ta ga ya ba da umarni yau an yi masa biyayya, gobe shi za ta gani yana durƙusawa wurinsa. Hakan yasa take tunanin wataƙila waɗannan maguzawan da suka kawo su ne shugabanni, domin tun da suka zo bata ƙara ganin su ba. Zafirin, muryar ɗaya da ta san sunanta a sabuwar rayuwar da ta fara ta shiga kunnuwanta. Suhaima ita ce wadda ta fara yi mata magana bayan farkawarta daga suman da ya canza rayuwarta. Sannan ita kaɗai ce mutum guda da ke kula ta a duk tarin mutanen da aka kama su a tare. Da farko ta yi tunanin janye jikinta daga wajenta domin a zahiri ne ko kaɗan Suhaima ba ta taka irin mutanen da take mu'amala da su a rayuwarta ba. Amma tana cewa wannan lokacin ya shuɗe, kuma a halin da suke dukkaninsu ba su da kowa, ya sa ta haƙura da irin shishigewar da take mata. Ko don cewa ma ɗan adam baya taɓa iya rayuwa shi kaɗai. A 'yan kwanakin da suka yi ta kula da cewar Suhaima na da surutu, sannan bata wani damu da rabota da gida da aka yi ba. Ba abin da take nuna na ainihin rayuwarta a baya. Tunanin 'yan uwanta ko makamancin haka. Abin da ya sa ta tambayar ta kenan wata rana. Sai dai labarin da ta faɗa mata wani abu ne da bata taɓa tunanin yana iya faruwa a duniya ba. Ta shaida mata cewar mahaifinta babban attajiri ne a ƙasar su.
Kuma ita kaɗai ce ‘yarsa. Lokacin da aka yi wata annobar ciwo ne a garinsu ya rasu tare da mahaifiyarta. Daga nan sai ƙanin sai ya kwashe duk dukiyarsa gaba ɗaya, har da ita, ya gudu daga garin don gujewa dangin mahaifiyarta. Kasancewar mahaifinta ba shi da dangi ko kaɗan a garin. Asalinsa ya zo kasuwanci ne da tare da ƙanin nasa a wani gari cikin ƙasar Tambir, ya je ya kafa duniyarsa, sannan ita kuma ya maida ita baiwa a gidansa. Ya zama na duk wani aikin bauta iyalansa ita ke yi, alhali su suna cikin daular mahaifinta. A haka ne wata rana ta fita zuwa kasuwar wani ƙauye da ke gaba da su don sayayyar abin da aka sata. Wasu mutane suka sace ta, suka kai ta wani gida suka kulle ta tare da wata mata da ta nuna mata a cikin mutanen wajen. Bayan kwana 2 kuma sai suka shaka musu wata farar hoda. Daga nan bata ƙara sanin komai ba sai lokacin da ta farka ta ganta cikin wannan kejin. Zafirin ta juya kanta da sauri ta kalli inda Suhaima ke tsaye a bayanta. Tunaninta ya yi zurfi har ta manta kwata-kwata da inda take tsaye. Baki yi mamaki ba, na yi zaton halittun nan ba su iya yaren mu ba. Ashe duk abin da muke yi suna jin mu. Ta bi inda idanuwan take kallo har zuwa kan halittar da ke tsaye a gabansu yana bayani. Kwana 100 kawai kuke da shi, kowannen ku ya gama abin da aka tura shi. Idan har kwanakin sun cika wani ku bai gama aikinsa ba, to tabbas ne ba zai ga safiyar rana ta 101 ba. Wannan shine mataki na farko. Halittar ya faɗa cikin ɗaga murya yadda dukkaninsu za su ji. Karo na farko kenan da aka tara su gaba ɗaya a wani fili da ke bayan rumfar da suke kwano don yi musu bayani ba don aiki ba. Me ake nufi da mataki na farko? Zafirin ta tambaye ta lokacin da wasu daga cikin halittun suka taho da wasu mayan ƙoƙo.
Tun da muka tsaya, abin da suke ta faɗa kenan. Wataƙila akwai wasu matakai da suke amfani da su ne, wannan shine karo na farko. Wajen ya ruɗe da surutu lokacin da masu riƙe da ƙoƙon nan suka tsaya a gabansu. Sannan kuma mutanen suka fara ƙoƙarin hawa sabon layi wanda suke kai ya tarwatse. Zafirin ta bi tarin mutanen da ke wajen da kallo. Kalmar matakin farko na yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Wani abu na faɗa mata cewar komai na rayuwar wajen a tsare yake kenan. A yanzu sun fara taka mataki na farko, kuma ba wanda ya san iya yawan matakan da abin da ke tare da su ko kuma mai zai zama mataki na ƙarshe. Ubangiji ya sa a haɗa mu tare da ke, Suhaima ta faɗa lokacin da suke ƙoƙarin bin layin da mata ke bi. Me za a haɗa? Ta tambaya. Kafin Suhaima ta bata amsa, wata mata ta shiga tsakaninsu, hakan ya sa ta juyo da kanta ta ce, kin yi nisa a tunani, shi yasa baki ji komai ba. Ayyukan da muka yi na fasa dutse da sauran abubuwan shi za a yi amfani da su wajen gina ɗakuna, kuma mu za mu yi gina. Za a raba mu kowa mutum biyu biyu ne. Abin da ka ɗauka a cikin wannan ƙoƙon nan ne wajen da za ku gina da kuma yanayin ginin. Shine abin da za a yi cikin kwana 100. Gini, ta maimaita kalmar cikin kanta. In banda yanzu zuciyarta ba ta taɓa kawo mata cewar ginin ma yin sa ake ba. Ta san dai akwai mutane ne kawai, amma yadda ake yi da ma tunanin anyan bai taɓa zuwa ranta ba, balle har a yanzu ta san yadda za ta gina tsawon ɗaki guda a cikin kwana 100. Sai dai tunda mutum biyu aka haɗawa ba lallai ta samu matsala ba. Abu ɗaya kawai da zai dame ta shine yadda za ta rasa lokacin mai da hankalinta kan neman mafitarta, don ta tabbatar in ba su yi da gaske ba kwana 100 ba lallai ta ishe su wajen ginin ba. A lokacin ta lura cewar layin har ya ƙaraso kansu. Suhaima ta ɗauki ɗaya daga cikin takardun da ke cike a kokon ta yi gefe, kamar sauran tana karantawa. Ta tura kafafuwanta a hankali ta isa gaban kokon. Bayan matar da ke gabanta ta ɗauki nata, idanuwanta suka sauka kan halittar da ke tsaye a gefen kokon. Bata taɓa tsayawa kusa da su sosai irin haka ba, sai a yanzu ta fahimci irin tsawonsu, kamar wata bishiya ne mai tsawon taku 70. Arewa, saman tsaunukan kudu, abin da ke rubuce a saman takardar da hannunta ya ɗauko kenan da haruffan rubutun nahiyarsu, wanda ta yi mamakin yadda halittar suka iya. Suhaima ta ɓata rai. Ban ji daɗi ba, na so ko da ɓangare ɗaya an haɗa mu, amma ni ina daga ɓangaren yamma, ƙasan tsaunukan, ke kina sama. Ba komai ai, ko wajen ɗiban dutse za mu dinga haɗuwa, ta faɗa ba don komai ba sai don Suhaima ta ji daɗi. Lokacin da suka isa daidai tsaunin, mutanen da suka riga su zuwa sun tarwatsa a kansu da ƙasansa. Kowa na neman wajen da ke rubuce a jikin takardarsa. In kika hau kan dutsen daga ɓangaren arewa, zaki nemi wajen da aka zana wannan alamar ne. A nan zaki ga wanda za ku yi aikin tare, ko kuma in bai ƙaraso ba ki jira shi, wataƙila ma a haɗa ki da mace. Suhaima ta faɗa tana nuna mata wata alama ta jikin takardar tata. Zan tafi in duba nawa, ta sake faɗa kafin ta juya wata hanya da ta zagaye ƙasan dutsen. Zafirin ta daga idanuwanta ta kalli tsawon tsaunin. Shi kansa hawansa wani aiki ne babba. Idanuwanta suka hango mata irin ɗimbin hawa da saukar da za su yi nan gaba.
Ta fitar da iska cikin hunhunta a hankali, sannan ta nufi hanyar hawa kai inda ta hangi mutane na bi. Bayan doguwar hanya mai cike da gargada ta isa saman tsaunin. Alamar farko da idanuwanta suka kai daidai da alamar da ke jikin takardarta. Saboda haka ta matsa kusa da wajen tana nazarin wajen. Ba shi da girma sosai, hakan yasa hankalinta ya ɗan kwanta, ganin ba irin girman da ta yi tunani ba ne. Ta kalli takardar hannunta, ginin mai tsawo taku 30 zai kasance. Tana fatan wadda za a haɗa ta da ita ta san me hakan yake nufi. Ta ci gaba da karanta takardar, gaba ɗaya tsare-tsaren ginin ne wanda ko guda ɗaya bata fahimci me suke nufi ba. Lokaci ya ci gaba da tafiya amma babu wanda ya zo wajenta. Tun tana tsaye har ta nemi tudun wani dutse ta zauna tana kallon sauran mutanen da ke gefenta. Wasu daga cikinsu har sun fara tafiya ɗebo duwatsun don su fara aikin su. Jira wani abu ne da bata saba shi ba a rayuwarta ta baya. Ta lura komai na rayuwar wajen yana tafiya ne bisa akasin abubuwan rayuwarta ta baya. Tun tana tunanin irin uzurin da zai riƙe abokin aikin nata, har ta zo ta fara tunanin ko dai ita kadai aka turo wajen ne. Amma ganin babu wanda yake shi kadai ya sa ta ƙudurce ranta ko waye ba zai zaunar da ita jira a banza ba. Da wannan fushin bacci ya ɗauke ta a wajen. Irin ƙaramin baccin nan ne mai daɗi da ke sace ruhin mutum. Irin baccin da tunani da kuma ƙwaƙwalwar mutum ke mantawa da komai. Zuciyar ta zamo babu komai a cikinta. Kamar dai baccin yaro ɗan ƙarami wanda bai san komai na hargitsin duniya ba. Ta so a ce ta ɗauki tsawon lokaci cikin wannan ni'imar, amma muryar da ke kwararowa daga bayanta ta yakice ta daga baccin. Hakan ya sa ta farka ta murza idanuwanta da bayan yatsunta. Kafin ta juyo don ganin mai maganar, wataƙila mai girman abokin aikin nata ne ya ƙaraso a yanzu ya ga dama. Sai dai abin da idanuwanta suka gani ya tabbatar mata cewar bata gama wartsakewa daga baccinta ba. Domin fuskar da ke tsaye a gabanta fuska ce da komai munin halin da ta shiga ba za ta taɓa son sake ganin ta ba. Ta kifta idanuwanta don tabbatarwa yana nan tsaye dai a gabanta da kamannin nan da ke soke cikin zuciyarta tun shekaru guda da ta wuce cikin ta ya ba da ƙulululu. A lokaci ɗaya ƙarar bugun zuciyarta ya ƙaru kamar wadda ta yi tseren ceton ranta. Wani dunƙulen abu ya tsaya mata a maƙogwaro. Ta rinƙa jin tamkar an toshe wurin fitar numfashinta ne, ƙirjinta ya yi mata nauyi. Ta kasa janye idanuwanta daga yadda suka haɗe da nasa tsokakku. Jira kawai take yi ta ga abin da zai biyo baya. Huzail da ke tsaye a gabanta ya haɗa girarsa cikin mamaki, shi ma yana kallon ta. Tako 20 ne daidai daga inda yake tsaye zuwa inda ƙungiyar wasu ma'aikatan ke jere, tarin makaman yaƙi cikin wasu ɗakuna da ke gidan ajiya. Daga gefe kuma masu yanke takubba da kuma garkuwoyin da suka ɓaci da jini ne, dukkaninsu na aikin cikin farin ciki game da nasarar da suka samu akan mutanen Deswar, ba tare da sanya asarar mutanensu da yawa ba. A karo na farko da ya riƙe matsayin shugaba a filin daga kuma aka samu nasara. Ya kamata a ce shi ma cikin wannan muryar nar yake koma fiye da su, amma zuciyarsa da kuma gangar jikinsa sun kasa karɓar hakan. Ko yaya yayi ƙoƙarin nuna farin cikin, sai ya ji kamar wani abu ne da ke tsaye a kusa da shi kuma babu ta yadda za a yi ya ƙaraso cikin zuciyarsa. Bright, muryar Latif daga gefe ta kira shi lokacin da ya ƙaraso gabansa. Sun ba mu yarinyar, tana can gidan magani. Ya gyaɗa kansa kafin ya ce, mutanen faɗa suka kama ba su ba mu amsa akan wannan ba. Da alama suna zargin ko su ma akwai mutanensu a wajenmu ne, tunda har yanzu ba su gama tantance iya adadin waɗanda suka rasa ba. Ba matsala, nan da kamar sati ɗaya sai mu aika musu, kafin nan sun san cewar ba mu riƙe komai nasu ba. Haka ne, mu je ka ga yarinyar, na tsaida a fara duba ta sai ka zo tukunna. Lokacin da suka shiga cikin gidan maganin, Rayyana na kwance kan wani gadon rimi a ɗaya daga cikin ɗakunan da ake ijiye majinyata. Ta takura jikinta cikin curi ɗaya, ba sai an kalle ta sau biyu ba za a tabbatar da cewar ta shiga tashin hankalin da ya mummunar jijjiga ta. Idanuwanta a buɗe suke, amma in mutum ya kalle ta sai ya ga kamar ta zare su ne. Brett ya ga ta canza masa akan yadda ya santa lokacin da take zuwa gaishe su da Hussein. Ta rame, ta yi baki, ta yi duhu, dogon gashin ta an yanke shi iya dokin wuyanta. Wani abu mai kama da tausayi ya ji ya taɓa zuciyarsa da ke da tauri a lokacin. Ba za ta iya fahimtar komai ba, a fara duba ta tukunna, ya ce da Latif, sannan ya juya ya fita. Me ake ciki game da iyalan mamatan da za a biya diyya? Ya tambaye shi bayan sun fito waje. Ana ta tantance su har yanzu, zuwa gobe muke saka ran biyan su gaba ɗaya. Me yasa sai gobe? Kamata ya duk wanda aka tantance a ba su diyyar ƴan uwansu a yau, tunda mai martaba ya riga ya fitar da komai, haƙƙin su ne. Latif ya gyaɗa kansa a hankali sannan ya ce, haka ne, bari na je na sanar da su don a canza tsarin. Da haka ya juya ya yi ɓangaren hagu inda zai kai shi ga sashen da su daga fal ke tantance iyalan mamatan da aka rasa a yaƙin. Brett ya dawo da idanuwansa zuwa hanyar da yake bi.
Sashin ɓangaren mai martaba ne. Zuciyarsa ya ji ta ci kwaikwaye lokaci guda. Tun daren da aka rasa su Huzail, mai martaba bai ce komai ba, bai buɗe bakinsa ba balle har wani ya ji maganarsa. Duk umarninsa yana yin ishara ne ga makusantansa, su kuma su ɗorar. A jiya da zaman kuramen ya damu, waziri ne ya gayyato wani mai magani don duba lafiyarsa. A lokacin ne aka faɗi labarin da ya girgiza kowa cewar zuciyar mai martaba ta taɓo, har abin ya shafi maganarsa. A yanzu haka yana kwance cikin kyakkyawar kulawar da aka hana kowa ganinsa. A hankali ya juya kafafuwansa zuwa ɓangaren da ɗakin hutunsa yake. Ya tabbatar wa kansa cewar abin da yake buƙata a lokacin kenan hutu, dan ya manta yaushe rabon da idanuwansa su rintsa. Har ya sanya kafafuwansa cikin zauren da ke gefe, idanuwansa suka kai kan wani bawa da ya riko wani ƙaton kwando mai cike da kayan marmari. Cikin abin da bai fi kiftawar ido ba, kwakwalwarsa ta tariyo masa inda ya taɓa ganinsa. Daren da aka rasa su Huzal ne, kuma ƙofar tantin Huzal ɗin ya fito tare da wani mai magani. Shi kuma a lokacin zai je wajen Dakfal ya karɓi tawadar da zai zana tsare-tsaren nasu. Da sauri ya juyo da kafafuwansa ya nufi bawan, sai dai yawan mutanen da ke wajen ya sa ya kasa cin masa, sai kansa da yake ta hangowa ta saman kafaɗun mutane. A hakan ya ta bin sa har zuwa suka zo wajen shiga ɓangaren Yarima Hafiz. Mamaki ya kama shi ganin bawan yayi kwana shiga ɓangaren Yarima, bai wata wata bai bi bayansa kuwa. Suka yi ta ratsawa ta cikin soraye da shigifu har sanda suka kai wata katuwar haraba mai ɗauke da manya-manyan gine-ginen ɗakunan Yarima Hafiz. Ganin ya nufi ɗaya daga cikin ginin yasa ya ɗaga murya ya kira shi. Bawan ya saurin sun koyar da kansa alamun girmamawa ganin mai kiran nasa. Na rantse kana na katse ka kana sauri ko? Ya tambaya lokacin da ya isa gabansa. Bai ba shi damar amsawa ba, ya ci gaba. Kar ka damu, ni ma sauri nake, kawai wata tambaya zan ɗan yi maka ne akan lokacin da ka shiga tantin Yarima Huzul daren da aka rasa su. Cikin kaucewar daƙiƙa ɗaya yanayin fuskar bawan ya canza daga saurare zuwa wani abu da ya yi kama da fargaba. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, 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 za mu tashi inda muka tsaya.